الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. واذكر أخا عاد إذ أنذر قومه بالأحقاف وقد خلت النذر من بين يديه ومن خلفه، وقد خلت النذر من بين يديه ومن خلفه ألا تعبدوا إلا الله، إني أخاف عليكم عذاب يوم عظيم. قالوا أجئتنا لتأفكنا عن آلهتنا فأتنا بما تعدنا إن كنت من الصادقين. قال إنما العلم عند الله وأبلغكم ما أرسلت به ولكني أراكم قوما تجهلون. فلما رأوه عارضا مستقبل أوديتهم قالوا هذا عارض ممطرنا بل هو ما استعجلتم به، ريح فيها عذاب أليم تدمر كل شيء بأمر ربها فأصبحوا لا يرى إلا مساكنهم، كذلك نجزي القوم المجرمين. ولقد مكناهم في ماء مكناكم فيه وجعلنا لهم سمعا وأبصارا وأفئدة، فما أغنى عنهم سمعهم ولا أبصارهم ولا أفئدتهم من شيء إذ كانوا يجحدون بآيات الله وحاق بهم ما كانوا به يستهزئون. ولقد أهلكنا ما حولكم من القرى وصرفنا الآيات لعلهم يرجعون. فلولا نصرهم الذين اتخذوا من دون الله قربانا آلهة بل ضلوا عنهم وذلك إفكهم وما كانوا يفترون.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله تعالى نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله تعالى من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يطع الله ورسوله فقد رشد، ومن يعص الله ورسوله فقد غوى. والصلاة والسلام على الأتمان الأكملان على أفضل الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد صلى الله عليه وآله وصحبه وسلم. أما بعد، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Muna yi wa Allah subhanahu wa ta'ala godiya da ya kaddara mana haɗuwa a wannan safiya ta Lahadi. A yau muna 21 ga wata na Ramadan, hijira shekara ta 1445, wanda ya dace wa 31 watan uku, miladiya na 2024. Za mu dasa daga inda muka tsaya a cikin karatun Suratul Haqqa. A jiya Sakamakon abin da ya gabatar a gidan duniya, in khairan fa khairan wa in sharran fa sharran. Idan alheri ka gabatar wa kanka, to za ka ga wannan alheri. Sannan kuma idan tsiya ka aikata a gidan duniya, aikata ayyuka wanda kai ne ka ga dama za ka aikata haka, abubuwa na sa'a wa Allah subhanahu wa ta'ala, to su ma dai kowanne mutum ya aikata zai same shi a halarce a wajen Allah subhanahu wa ta'ala. Allah ya ba mu labarin waɗanda za a ba su littafin su a hannunsu na dama, irin farin ciki da za su yi da jin daɗi wanda baya misaltuwa, kuma babu wani jin daɗi da ya kai wannan jin daɗi. A ce yau an tada kiyama, Allah subhanahu wa ta'ala ya sa ka samu littafin ka a hannunka na dama. To wannan shine iya makurar dacewa a cikin rayuwa da kai a gidan duniya, kuma baka zo a asara ba, kai asara ba. Mun ji a irin ayoyin da aka karanta jiya, Ubangiji subhanahu wata'ala ya ambata mana cewa lalle tabbas abin da ya shafi abubuwan da suka faru ko kuma abin da Allah ya tanadi su ga bayi masu imani a cikin gidan aljanna, to wani abu ne wanda yake iya da tarin yawa. Ni'imomi ne daban-daban kuma ni'imomi ne kala daban-daban. Allah ya tanadi su ga bayi masu imani a gidan aljanna a dalilin aikin da suka aikata a gidan duniya. Yau za mu tashi aya ta 25, wanda ita kuma sakamako ne na waɗanda suka shirka tsiya a gidan duniya. Ana cewa ku bi Allah, suna cewa a'a. Ana ku bi Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, suna cewa a'a. To su kuma ga yadda Allah subhanahu wataala zai musu na.
وأما من أوتي كتابه بشماله فيقول يا ليتني لم أوت كتابيه ولم أدر ما حسابيه، يا ليتها كانت القاضية، ما أغنى عني ماليه، هلك عني سلطانيه.
Ubangiji subhanahu wataala ya ambata mana cewa amma man utiya kitabahu bi shimali, kaga wanda aka damka mishi ko aka bashi littafin shi a hannun shi na hagu, a wanda Allah ke cewa wara a zahari, aka miƙo mishi littafin ta gadon bayan shi, alamun tozarta da walakanta da cewa shi ba kowa ba ne ba, saboda ya gama rayuwar duniya ya zo wa Allah subhanahu wataala a matsayin mutumin banza wanda yake kawo ko munafiki ko makamancin wannan. Fa yaqul, wannan mutumin zai riƙa cewa da aka bashi littafi shi a hannun shi na hagu, zai ce ya laitani, zai ce kai cuna, lam uta kitabiya, ina ma a ce wannan littafi ba ba da shi ba, saboda bayan gaskiya kuma ayyuka ne waɗanda banna ne kawai a cikinsu. Ya tsaya ya ajiye hankalin shi bauta Allah subhanahu wa ta'ala gidan duniya bai haka ba, ya biye wa duniya, ya biye wa ruɗi na duniya da ruɗi na 'yan duniya, aka ci duniya aka ƙare. Yanzu an tattara abubuwa zuwa ga Allah, an ba shi littafi a hannun shi na hagu, duk inda ya buɗe ayyukan ɓanna ne, nan ya yi kaza, can ya yi kaza, can ya aikata kaza, can da shi ya kulla kaza, ga abubuwa na mabambanta juna na ayyukan banza da lalacewa da ya aikatawa. Zai riƙa damar cewa lambuta kitabi, ya ce ina ma a ce kai can shi, ya ce ina ma a ce ba shi littafin nashi ba. Sannan ce wa lam adri ma hisabiya, ina ma a ce ban ma san miye sakamako na ba, saboda shi kafiri a wannan lokacin da yake buƙata, yana buƙatar cewa ya laita haka alqadiya, ina ma a ce wannan mutuwar da yayi, wannan mutuwa ta kasance mai zartarwa a gare shi, yani mutuwa ce wanda babu zancen komowa, tunda ya mutu, ya ci duniya, ya mutu, a ƙyale shi ka tada shi ba tana mashi hisabi. Shi ne ma'ana ya laita kanat alqadiya. Malam da haka yake cewa ya'ani mautatan la hayata ba'daha, ina ma a ce da ya mutu a ce rayuwa ce wanda mutuwa ce wanda da ya yi ta babu zance a sake ta shi kuma ya rayu. Malam ta yake cewa tamanna al-maut wa lam yakun shay'un fi dunya aqra ilayhi minhu. Sai ga kafiri yana burin mutuwa, alhali da ya zauna a gidan duniya, da ya rayu a gidan duniya, babu abin da yake kyama kamar mutuwa. Amma sai ga shi gobe kiyama an tada shi da ran shi na cewa ya laita haka da qadiya, ina ma a ce mutuwan ya sake mutuwa.
Babu wata rayuwa da za a yi bayan rayuwar duniya. A lokacin kuma zai bigi yana jaje, yana cewa ma aghna anni maliya, ai lam yanfa anni mali, ya riƙa cewa ni dukiyata ta amfanar da ni, dukiyata ba ta amfanar da ni da wani abu. Allah ya mallaka mashi abubuwan da ya kamata ya nemi lahira, amma sai nuna halin ko kula. Ya kamata ya bi Allah, sai nuna halin ko kula. Bal asali ma wannan dukiyar tashi da ita ce ya riƙa amfani wajen saba wa Allah, sannan kuma da musguna wa tahiyar addinin Allah, saboda yana ga cewa a cikin gari su ne manya. Idan aka ce mai kuɗi wani, aka ce wani, shi ma an lissafo shi a ciki, ya zama to wannan dukiyar tashi ba ta tsina na mashi komi ba. Kuɗi da Allah zai ba ɗan adam jarrabawa ce a gare ka, ya zama to maka hali na samun dacewa da rahmar Allah subhanahu wa ta'ala, ko kuma ya zama to a wani abu ne wanda zai halakar da kai. Sannan babu wani abu da ɗan adam zai samu a cikin rayuwar shi ka cukan face sai Allah ya maka raskwana a kansu, ya maka lissafi ga baki ɗaya. Idan ya zama to ka aikata aikin alheri, to ka tsira. Idan ya zama to a abin da kaga dama ka aikata ayyukan banza da lalaci, haka aka kashe wannan kuɗin, sannan wannan zai zama to maka tashin hankali daga Allah subhanahu wa ta'ala. Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam yake cewa iya daga cikin abin da Allah subhanahu wa ta'ala zai tambayi bawa a farfajiyar kiyama: la tazulu qadama 'abdin yawm al-qiyamati hatta yus'ala 'an malihi min ayna iktasabahu wa fima anfaqahu. Tun mutumin da ya zo duniya, Allah zai tambaye ka game da abin da ya shafi dukiyar da ka mallaka, ta ina ka same ta, hanyar da Allah ya halatta ko kuma a hanyoyi ne da badakala na haramun ka sanya hannunka ciki. Sannan ba ka kuma za a tambaye ka cewa fi ma'anfaqa, a cikin me ka ciyar da su, ya aka ka kashe kaza, kadan ko da tabo da dala 20 da tabo da ɗari jika jika 100, miliyan 1, miliyan 2 kaza, duk iya adadin abin da ka samu ta wata hanyar su mauta. Dole su zama a cikin abin da Allah yake so ne ya yarda da shi. In ba haka ba, wanda ya zama tashi hankali a gare ka. Da haka abin da ya shafi dukiya wajibi ne mutum ya kula. Kaga nan dai ga wani ya mallaki dukiyar, an yi ta abubuwa, sannan kuma yanzu ga shi ya zo farfajiyar kiyama yana ma aghna anni, bai amfana mini, bai wadatar da ni komi ba, bai amfana mini komi ba, mali maliya, yani dukiyar da na mallaka. Sai ce halaka anni, ya halakar da ni sultaniya, yani jahi, matsayi da nake da, martaba da nake da, makami da nake kaza, mulkin da na yi, wanda ya halakar da ni. Wannan abu ba zai tunkuɗe mishi ba azabar Allah subhanahu wa ta'ala, dukiyar tashi ba za ta amfana da shi ba. Haka kuma matsayi da yake da ko wani daraja da yake da ba zai tunkuɗe mishi azabar Allah da kamuwa ta Ubangiji subhanahu wa ta'ala. Bal khallasa al-amr ilayya, bal bari dai bawa wajibi shi ne ya koma zuwa ga Allah subhanahu wa ta'ala a cikin duk abin da Allah ya baka, saboda fala mu'ina li wala mujira, ba wanda zai agaza maka, ba wanda zai kawo maka ɗauki ko ya kawo maka agaji ko ya kawo maka taimako. Ka sani cewa idan ka fasa kamar duniya babu imani, to lalle tabbas ka gama yawo. Ma aghna anni maliya, halaka anni sultani. Wanda jahilin da zai riƙe kenan, ya yi mulki, ya karya inda ba gaba, yana ga cewa su suke da mulki, su suke da sojawa, su suke da wane, su suke da wane. Ya riƙa karan tsaye a game da abin da ya shafi dokokin Allah subhanahu wa ta'ala, saboda giyar mulki ta buɗe shi, yana tsammanin cewa mulkin nan dawwama zai yi. Alhali babu abu wanda yake kayan banza sama da duniya da abin da kuma yake cikin ta, kuma da sai abin da ya shafi mulki. Wani abu ne wanda yau Allah sai baka, gobe sai ya amshi. In ya baka, ba wanda ya sai hana. Idan ya amshi kuma ba wanda ya sai biyo maka shi, kowa ya kai a duniya. Kuma duk irin goyon bayan da kake da a duniya, ka tahi, ka tahi kenan tahi. Duk a gama kame kame a nuna ƙasa kaza ba ta yarda ba, ƙasa kaza ba ta yarda ba, dama Allah shi yake ba da shi. Qul illahumma malikal mulki tu'til mulka man tasha.
قل اللهم مالك الملك تؤتي الملك من تشاء وتنزع الملك ممن تشاء وتعز من تشاء وتذل من تشاء بيدك الخير إنك على كل شيء قدير.
Ubangiji ya ce ka ambata musu cewa Allah shi ke badawa. Malikal mulki, shi ke ɗaukar mulki ya damƙa ma wanda ya ga dama a cikin bayan shi. A lokacin da zai damƙa nan, babu wani wanda ya isa ya ce shi bai yarda ba, wannan rashin yardar nashi bai tasiri, babu shi. Sannan wa tanzi'ul mulka, Allah yake kwacewa, yake fusge mulki. Ta can ce shi ke badawa, amma wajen sabkarwa mafi yawa sai a kai rana. Sai Allah ce wa tanzi'ul mulka mimman tasha, Allah shi yake fusge mulki ya ƙwace shi daga hannun wanda ya ga dama. To da in ya baka ba wanda ya isa ya hana, sannan idan ya amshe ko ba wanda ya isa ya baka. Kuma ka duba ga duniya da abin da take tafiya da irin tsare-tsarenta, duk abin da Allah bai rubuta ba, wallahi wannan abu zai faru ba. Abin da kuma Allah ya rubuta, in waye ya tsaye wannan abu sai ya faru. Duk irin goyon bayan da wani zai samu, ya samu goyon bayan ƙasa kaza, ƙasa kaza ma tana tare da shi, ƙasa kaza ma tana tare da shi, idan Allah ya hudda shi ba wanda ya sai da shi, ba wanda ya sai da shi. Kuma darussa ne ga suna a gaban idanun mutane suna rayuwa, muna rayuwa a cikin su. Ga wani ƙasa kaza tana goyon bayan shi, wani ƙasa kaza tana goyon bayan shi, ga kowa yana goyon bayan shi, amma Allah da yake ba da mulkin baya goyon bayan haka ne. Nawa zai tabbata? Na goyon bayan ƙasashe kuma na Allah zai tabbata? Na Allah zai tabbata. Da haka dan ya gane cewa shi ƙasashe ne, yani duk yadda kai wa abu ne wanda yake mai kasawa ne. Duk yadda ka so ka ga a duniyance abu kaza ba yadda zai za a yi aka kaza, amma yadda Allah tsara ba haka ne. To Ubangiji subhanahu wataala ya ambata mana a nan cewa mulki yana ruɗar mutum, tunda har gashi mutum zai tsaya gobe kiyama ya riƙa ambata cewa mulkin shi ko matsayin shi ko ɗaukaka da yake na samu a duniya bai amfana mashi komai ba. Shi yasa har kullum duk matsayin da Allah ya maka, kar ka taɓa mancewa cewa kai musulmi ne. Kar ka taɓa mance cewa musuluncinka yana da haƙƙi a kanka. Sannan kuma duk kujerar da ka zauna a samanta, in wace irin kujera ce, idan ya zamanto za ka ce wannan kujerar babu ruwanta da harkar addini na, to wallahi wanda kar Allah ya sa ka zauna a saman wannan kujerar, saboda sai ta zama maka da dama, tana cikin lissafin abin da Allah zai maka gobe kiyama. Ya aka gudanar da kaza, kaza ya yi gudana, kaza ya kai kaza, kaza ya kai kaza. Sai ka zo ka zauna ka ce ai mulki ne kake, ko kuma kujera ce ba ruwan Allah. Mulkin sauran ƙasashen da suke da alaƙa da abin da shafi dimokuraɗiyya ba haka ba ne ba. A zartar a ce wannan yi ne layi, a ce tsarin tahiyar laicite ne, ba ruwan Allah a cikin tahiyar nan. To kai wani kai musulmi kuma ka ce ba ruwan Allah, kamar ba ruwan Allah. Ka isa ka rayu daidai da kiftawan ido ba tare da ruwan Allah ba? Ko to dan me za ka saboda wani matsayi na duniyar banza ka ce wai ka zauna wata kujerar da wai ba ruwan Allah? Ya salam. Lafiya. To gashi ne da dama ne halaka har ka ji mutum yana karan tsaye akan dokokin Allah, saboda yana so ya jazzabo ya samu goyon bayan ƙasashen duniya, a nuna cewa ai shi wani wise, wani ai mai sassabcin ra'ayin addini ne. In za ka yi addini ka tsaya sak ka yi addini. Lan tarda anka al-yahud wala nasara hatta tattabi'a millatahum. Ba yadda za a yi su yarda da kuma suna maka goyon baya. Ka tsaya ka bi Allah, in Allah ya soka duk wanda zai ƙi ka ya jima bai ƙi ka ba. Kuma gari tsiya a sauka lafiya dan ba so ba sai idan Allah ya soka magana ta kare. Da haka idan bawa ya fasa ya tafi lahira, ga dukiya sannan kuma ga mulki wanda ya samu a gidan duniya, amma bai aikata alheri ba, ga jajen da zai riƙa yi. Allah yana cikin wannan jajen, Allah zai ba da umarnin cewa ku zo.
خذوه فغلوه ثم الجحيم صلوه ثم في سلسلة ذرعها 70 ذراعا فاسلكوه إنه كان لا يؤمن بالله العظيم.
Yake cewa khudhuhu an ya'muru Allah subhanahu wa ta'ala zabaniyata an ta'khudhahu. Allah zai umarci mala'iku zabaniyawa. Allah ce khudhuhu, ku doke shi, faghulluhu, sannan ku daure shi, ku doke shi, ku daure shi. Yana cikin jaje mulki na wane ne, kaza ne, dukiya ta wace ce wane, wani kan hira ce ke mutane, surutun banza ne ke mutane a bata mutane lokaci. Allah ya ce ku kama shi, ku kulle shi. Idan kuka kama shi kuka kulle shi, Allah ce summa jahima salluhu, sannan kuma da ku je ku saka shi a wutar jahannama, ku wurga shi cikin wutar jahannama. Wannan bawan ka a kai zuwa ga matsayin da za a jefa shi wutar jahannama, thumma fi silsilatin, Allah ce ku sa shi a cikin wata sarka wadda wannan sarkar 70 zira'an, tana da tsawon zira'i 70, fasluhu, ku sanya shi a ciki. Ka'ab al-Ahbar yake cewa kullu halqatin minha, ya ce qadru hadidi dunya, ya ce wannan sarkar da aka ce sharhin da za a sa shi, za a rufe shi a ciki, duk tsakanin ɓangare ɗaya na wannan sarkar, ya ce kamar da wanda ake kira da suna shi su ƙarfi na gidan duniya gaba ɗaya. Ba da aka ce sarƙa ai haka take a haɗe da juna, to dukkan wata ɓangare ɗaya nata kamar ƙarfin duniya gaba ɗaya yake. Saboda shi ma wanda za a sa wutar, manzon sallallahu ya ba mu labarin cewa sai an maida shi wani halitta na daban. Manzon sallallahu alaihi yake ambata cewa haƙorin ɗan wuta kawai, kafaɗar shi kawai, gangan jikin shi kawai, daga kuncin shi kawai, abubuwa ne waɗanda suke masu tsananin girma da Allah za ka iya sauwara ɗan wuta ɗaya ya yi duniya da wanda ke cikin. Haka Allah zai mai shi. Saboda haƙorin shi ne kaɗai kawai ya fi tsoro. Haƙori guda kawai. Za ka mutum ya gama wani zuwa idan ya mutu babu imani. To wannan sarƙar da za a sa shi a ciki, sarƙar kamar ƙarfin duniya ka cokan gaba ɗaya. Abdullahi ibn Abbas yake cewa, ya ce zira'in nan da aka ce zira'i 70, ya ce zira'in mala'ika ake nufi, ba zira'in ɗan adam ba. Zira'in mala'ika. Ka ku ai sarƙar nan kaya guda ce. To a cikin wannan sarƙar za a kama shi, a kudindine shi, a mashi ɗaurin minti, a ɗaure ko ina da ko ina. 70 zira'an fasluku, sanya shi a ciki. Manzon sallallahu alaihi wasallam yake cewa game da abin da ya shafi farfajiyar tashin kiyama da irin abubuwan da za su faru. Wutar jahannama Allah zai sa a zo da ita. Wa shi a yau irin bi jahannam, a wannan rana za a kawo ta jahannama. Wannan wutar kuwa ta kadu ta mayyazu min al-ghayz, ita da kanta a karan kanta da kanta kamar ta washe saboda baƙin ciki da yake tare da ita da abin da ya shafi ƙarfin azaba da ke tare da ita. Wannan kafiri abin da za a wasu, za a kulle shi, a dukure shi, sannan kuma za a sadar da shi zuwa ga wannan wutar da jahannama. Allah kare mu. Wannan bawan da ya tsinci kanshi a cikin wannan tashin hankali da irin wannan kalar azaba, miye ya ja mishi wannan abu? Allah ce innahu kana la yu'minu billahi al-azim. Innahu, lalle shi wannan bawan da za a sa wuta, kana ya kasance a gidan duniya la yu'minu billahi, bai imani da Allah ba, al-azim, Allah ne girma. Ay la yaqumu bi haqqi Allah alayhi min ta'atihi wa ibadatihi. Ba ruwan shi da kulawa da haƙƙin Allah na yin da'a ga Allah, ya bauta ga Allah, ba ruwan shi. Sannan wala yanfa'u khalqahu, baya amfanar da halittun Allah, wa yu'addi haqqahu, kuma baya ƙoƙarin kiyaye haƙƙin halittar Allah subhanahu wa ta'ala.
ولا يحض على طعام المسكين.
To shi Allah ya ce wala yahuddu, baya da karsashi da kwaɗayi na abin da ya shafi ciyar da wanda yake miskini. Ba ruwan shi, haƙƙin Allah bai kula ba, sannan bayan shi kuma haƙƙin bayan Allah bai kula ba. Al-Hafiz Ibn Kasir yake cewa fa inna lillahi 'ala al-ibadi an Yuwahhiduhu wa la yushriku bihi shay'a. Ai haƙƙin da Allah yake da akan bayi su ɗayanta Allah a cikin bauta, kar su haɗa shi da kowa. Yace walil ibadi ba'dhum ala ba'd haqqul ihsani wal mu'awana 'ala al-birri wat taqwa. Su kuma bayi a tsakaninsu su taimaka wa junansu akan kyautatawa da taimakon godiya akan bin Allah da tsoron Allah. ولهذا أمر الله بإقام الصلاة وإيتاء الزكاة. Da haka Allah ya umarni akan tsayar da sallah, bayar da zakka. Kaga tsayar da sallah haƙƙin Allah ne, sannan bayar da zakka kuma haƙƙin Allah ne, amma wanda za a ɗauka a ba ma bayan Allah. To waɗannan duka wajibi ne ba ma sai ya kula da su. Idan mutum bai kula da waɗannan abubuwa ba, to tabbas iya daga cikin sababin da zai kai ɗan adam gidan wuta. Manzon sallallahu alaihi wasallam yake cewa ɓangaren da ya shahi ciyar da abinci, manzon yake cewa ina muku nuni akan aikin da in kuka aikata shi tabbas za ku shiga gidan aljanna cikin amintuwa da nutsuwa. Manzon yake cewa it'amu ta'am, ciyar da abinci. Idan Allah ya hore maka, ka bai wa waɗanda ba su da, kar ka ci ka zubda a daidai lokacin da ga mutane suna buƙatar cewa a ba su. Kamata ka tsari na ciyarwa, la siyama cikin Ramadan, haka kuma a wajen Ramadan. Idan Allah saka ɗoriyar abincin da za ka iya ci ka ciyar da wani, ka ɗauki wannan yau iya da kyau ƙwarai da gaske. Iya daga cikin abin da yake ɗaga darajar bawa a wajen Ubangiji subhanahu wa ta'ala. Ya zo a cikin alhadis qudsi, Ubangiji subhanahu wa ta'ala yake cewa: ya kai ɗan adam, na nema ka ciyar da ni a gidan duniya, ba ka ciyar da ni ba. Me Allah yake nufi da haka? Na nema ka ciyar da bayina, ka ciyar da su abinci, ba ciyar da su ba. Allah ya maka wadata, Allah ya maka dukiya, Allah ya maka halin da zaka iya haka. Karkare da ko ƙarancin shi. Wani lattijo ko lattijo ko a cikin abu wanda abinci yake ba shi wahala, sama ka da tsari ko da kwano guda ne a cikin gidanka a riƙa huta mashi abu. Wannan zai amfana da kai ƙwarai a cikin rayuwarka. Allah zai sama rayuwarka albarka, Allah sai wa dukiyarka albarka, Allah sai wa iyalinka albarka. To irin waɗannan abubuwa suna daga cikin abubuwa masu muhimmanci a ɓangaren da ya shafi a tahiyya ta addini, saboda mutane su taimaka wa junansu a tsakaninsu. A dalilin haka, ɗaya daga cikin sahabban Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya samu gaisuwa ta Ubangiji da godiya na Allah akan irin wannan aikin da ya aikata. Manzon sallallahu alaihi wasallam yayi bako, aka rasa abin da za a bashi, wannan mutum ya ɗauki wannan bakon ya kai shi gidan shi. Da ya kai shi gidan nashi, shi ba da kanshi ba wani abu a zo a gani ba gare shi. Ya tambaye matar shi akwai abinci, saboda na ɗauko bakon Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam na gidan nan. Ta ce wallahi abinci sai dai wanda yara za su ci. Ya ce mata kima yaran ba su barci zuwa sai muga abin da Allah zai yi. Shi kuma wannan bakon abincin da za a ba yaran nan sai a ɗauka sai a bashi. Ya ce mata a lokacin da kika kawo abincin nan ki kashe fitila, saboda mu yi yana kamar ina ci yana ci, alhali shi ne kaɗai yake ci ba na ci. Suka yi abin da suka yi a wannan dare a gari. Washe gari da yake wajen Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya ce Allah ya ba shi labarin abin da ka aikata da wannan bako da muka baka. Allah ya yi godiya ga wannan aikin da ka duba daga kwanan abinci guda ya ja mashi Allah subhanahu wa ta'ala. Amma ai kuma ya muke mu koyewa, kowa so yake samu ya koyi ramin kura sai ya kawai ka samu ne kai ne da kai da ɗiyanka kawai za ka ci shi kenan, sauran kuma kowa ya mutu da yunwa. Wannan ba ɗabi'a ce ta mai imani. Yana da cikin halaye masu kyau, halaye managarta, ciyar da abinci. Dukkan wata hanta da take kaɗawa ko ta dabba ba ta adam ba, idan ka taimaka mata, Ubangiji subhanahu wataala sai ya agaza maka, sai ya taimaka, kuma Allah sai ya yi godiya akan wannan aikin naka. Manzon sallallahu alaihi wasallam ya ba mu labarin macen da take zaman kanta a dalilin shayar da kare. Ka duba mace mai zaman kanta ɓangaren ɓarna, sannan kuma da ta shayar da ɗan kare, kare kuma a cikin halittar ne ana ga wani abu mai ƙarancin daraja, amma a dalilin wannan aikin Ubangiji subhanahu wataala ne godiya a gare ta, Allah ya gafarta mata kuma sai da cikin aljanna. Shin kar mu da duk wani aiki, la tahqiranna min al-ma'ruf shay'a. Wanda ta karkare da aikin alheri ko mun karanta shi, walau an talqa akhaka bi wajhin talib, ko da haɗuwa za ka yi ɗan uwanka da huska sakakka, ɗan abin da baka ko ɗan kaɗan ne ko ka kai ba ba wani. Manzon sallallahu alaihi wasallam cewa ya ku mata musulmai, duk wanda ta tashi dafa wani abu da yake amma ya sai dai da kamshi na tashi.
Imani da Allah mai girma, sannan baya da himma da ƙoƙari akan abin da ya shafi ciyar da abinci, baya da waɗannan abubuwan gabaki ɗayansu. A dalilin haka Allah ke cewa fa laysa lahu al-yawma hahuna hamim.
فليس له اليوم هاهنا حميم ولا طعام إلا من غسلين لا يأكله إلا الخاطئون.
Allah ya ce fa laysa lahu, shi wannan kafirin ko wannan aka sayar da shi zuwa ga wannan azaba, baya da a wannan ranar hahuna, a wannan ranar ta kiyama, hamimun, wani makusanci, ai alladhi yunqidhuhu min azabillah, wanda zai iya cetar da cece shi daga azabar Allah, babu wani makusancin da zai iya raba da azabar Allah subhanahu wa ta'ala. Fa laysa lahu yawma hahuna hamim, da babu wani makusanci wanda zai iya yin haka. Sannan wani Allah ce wala shafi'un yuta, babu wani wanda zai ceto wanda za a ba da'a, wanda zai iya ceto kai ce a ya Ubangiji a daga ba wani gaba, ko kuma Allah a sassafta mashi, ko Allah ka zama, Allah ka babu wannan. Abu ɗaya ne, shi ne ka yi ƙoƙari ka tafi da imani lahira. Idan ba ka yi wannan ba, to ba babu wani sassabci ko cewa ina tare da wani ko kuma ni wani ko wani ɗan gidan wani ko wani makamancin wannan. Wanda sallallahu alaihi wasallam cewa ya Fatima bintu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ya ce salini min mali ma shi'ti la ughni anki min Allah shay'a. Manzo yake cewa Fatima ya ambata cewa hiya minni wa ana minha, hiya mudghatun minni. Manzo yake cewa Aisha tsoka ce a jikina, ni ma tsoka ce a jikinta. Amma yake ce mata ki tambaye ni dukiya a nan gidan duniya, abin da Allah sa dai dan ƙarfi in baki, amma ki sani idan kika tafi lahira ba imani ba na iya yi miki komai. Idan Allah ya faɗi wa Fatima wannan magana, ina ga wani mutum dan sunan cewa shi malami ne ko ɗan gidan malamai ya riƙa aikata abin da ya gada, ko kuma a nuna cewa ma shi sha'iye ne da mai kamar kai ka ce zuriya ko kuma gidan su ba sa laifi. To babu wannan abu Allah subhanahu wa ta'ala. Fa laysa lahu al-yawma hahuna hamimun, babu wani makusanci wanda zai iya raba da azabar Allah subhanahu wa ta'ala. Sannan ba ka Allah ke cewa fa laysa lahu al-yawma hahuna hamim, ya ce wala ta'amun illa min ghislin. Sannan abincin da za a riƙa bai wa ɗan wuta, ghislin, abinci ne wanda yake na ƙayar bakwara, ƙaya ta bakwara, ƙaya mai sarƙaƙewa. Ya ce ghislin, malam da haka yake cewa hiya shajaratun fi jahannam, ya ce wata wuta ce a wata itaciya ce a cikin wutar jahannam, shajaratu zaqqum. Idan suka ɗauka suka ci, abinda za su cin nan zai tsaya a makogoransu, su yi yunƙurin haɗe shi ba zai haɗu ba, sannan su yi yunƙurin amayo shi su mai shi ba zai haɗu ba. Ghislin kenan. Abdullahi ibn Abbas ya ce ma adraka mal ghislin, sai yake cewa azunnuhu zaqqum, ya ce shi ne az-zaqqum, wannan itaciyar ma'abuciya makara, idan ka ci za ta makure ka, ya zama to kai gwanda baka ci ta ba, saboda cin nata ba wani tashin hankali haka mai zaman kanshi. Ikrima yake cewa addamu wal ma'u yasilu min luhumihim, ya ce wannan ghislin din, ya ce wani abinci ne wanda ake bai wa ɗan gidan wuta, ya ce jini ne da ruwa da mugunya wanda yake zubowa daga jikinsu su ‘yan wuta, in suka nema kuma a ba su wani abinci ko abin sha, shi ne za a maida musu ba su sha. Al-ghislin ya ce sadidu ahlin nar, mugunyar ‘yan wuta, wanda shi ne abincin da Allah zai ba su. A ina suka saba Allah? A ina suka ja maka sunan tashin hankali? A nan duniya. Su bi Allah suka iya, suka ɗauki kayan duniya kamar wani kayan gabas, kamar wani an zo kenan ko wurin tarewa, al'ali shi banza ce. Yau dan adam in ya mutu ba imani, wallahi ya gama yau. Allah ce wala tamutunna illa wa antum muslimun, kar ku sake ku bar duniya sai kuna musulmai. Ashe duk mutumin da ya mutu ba a musulmi, wannan mutum ya gama yau. Allah subhanahu wa ta'ala ya kare, Allah kare. Allah ce fala uqsimu bima tusirun. Na'am. Na'am.
La ya'kuluhu illa al-khati'un. Ubangiji subhanahu wa ta'ala yake cewa wannan abincin na wutar jahannama la ya'kulu, babu wanda yake cin wannan abinci sai al-khati'una, waɗanda suka kuskure, ya zama to sun yi kuskure ga Allah subhanahu wa ta'ala, sun aikata ayyuka suke na ba daidai ba. To duk mutumin da ya kuskure mai ya tsaya ya bauta wa Allah subhanahu wa ta'ala ya kiya, to ga irin abincin da Allah zai sa a bashi a gobe kiyama. Ta'amun ne min ghislin, abinci ne ma'abucin makara, mugunya ne da jini na abin da ya shafi ɗan wuta, shi ne abin shan su. Sannan duk lokacin da suka nema a ba su wani abin sha, za a ba su wani ruwan da kan muhuli ya shigo. Kai Allah ce ka wannan ruwan ruwa ne wanda yake tafashashe, idan suka ɗauko shi za su sha, siracin da yake fitowa daga ciki idan ya taɓa fuskar su zai sa nama fuskar su gaba ɗaya su la hawla wala quwwata illa billah. La ya'kulu illa al-khati'un. Allah ce ba masu cin wannan abinci in ba wanda suke al'asuna ba, wanda suka saba wa Allah subhanahu wa ta'ala, suke abin da suka dama a gidan duniya. Allah kare. Na'am.
فلا أقسم بما تبصرون
Na'am.
وما لا تبصرون، إنه لقول رسول كريم، وما هو بقول شاعر، قليلا ما تؤمنون، ولا بقول كاهن، قليلا ما تذكرون، تنزيل من رب العالمين.
Ubangiji subhanahu wa ta'ala a nan Allah yana rantsuwa da halittar shi. Ya qulu ta'ala, Allah yana faɗa muqsiman bi khalqi, yana mai rantsuwa da halittar shi, bima yushahidunahu min ayatihi fi makhluqati, game da abin da bayi suke gani na ayoyin Allah a cikin halittun shi, Allah yake rantsuwa da haka. Allah ce fala uqsimu, Allah ce ina rantsuwa bima tubsiruna, da abin da kuke gani, wa ma la tubsiruna, ina rantsuwa da abin da ma ya faru ba kwa iya ganin shi, cewa innahu, lalle shi alqur'ani da kuke gani, ko kuma ya zama tuwa shi wannan abin da ake karanta muku, la qawlu rasulin karim, fada ce ta manzo mai karamci. Wannan manzo mai karamci ko ya zama to mala'ika Jibril, ko kuma ya zama to Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Yana abin da ake karanta muku na wa'azi na kaza na kaza, wannan magana ce ta manzo na Ubangiji mai karamci. A nan Allah subhanahu wa ta'ala ya rantsi da halittar shi. Allah ya rantsa da abin da ya dama, ya rantsa da rana, ya rantsa da wata, ya rantsa da dare, ya rantsa da hantsi, ya rantsa da kaza. Wallaili idza yaghsha, wan nahari idza tajalla. Allah ya rantsa da wadduha, Allah ya rantsa wa shamsi wa duhaha. Allah yana rantsuwa da abin da ya dama. Allah ya rantsa har da rayuwar Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam cewa la'amruka innahum lafi sakratihim ya'malun. Allah ya yi rantsuwa da abin da ya dama. Nan Allah ya rantsa da abin da muke gani da abin da ba mu gani, saboda shi Ubangiji la yus'alu amma yaf'alu wa hum yus'alun. Allah abin da ya ga dama yake, yana rantsa da abin da ya ga dama, amma mu bayi baya halatta a gare mu rantsa da kowa sai da Allah. Manzo sallallahu alaihi wasallam ya ambata mana cewa shahila aka yi, ala inna Allah wa rasulahu yanhayanikum an ta'rifu bi abaikum. Ku saurara ku ji, Allah da manzo sun hane ku akan ku rantse da uwaye. Kar ka rantse da babanka, kar ka rantse da mamanka ko da kakanka. Man kana halifan falyahlif billahi aw liyasmut. Duk wanda zai rantsuwa ya rantse da Allah kuma ya ja baki shi shiru. Amma duk wata rantsuwa da mutum zai yi da wani abu da ba Allah ba, wannan kuskure ne, laifi ne mai girma. Ka ce ka rantse da kwaran kwatsa ko tarnatsa, ko ka rantse da shi su kakanka, ko ka rantse da wani ne, wanda baya halatta. Allah ce ina rantsuwa da abin da kuke gani da abin da ba ku gani, innahu laqawlu rasulin karim. Lalle tabbas a nan ana nufin Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam Game da abin da ya shahi da isar da saƙon da yake yi, to wannan fa faɗa ce ta manzo na Ubangiji mai karamci. Wa ma huwa bi qawli sha'ir. Qur'ani da kuke gani ake karanta muku ba magana mawaki bace ba. Allah ce qalilan ma tu'minun, kaɗan ne daga cikin bayi suke imani. Yace wala bi qawli kahin, haka Qur'ani ake karanta muku ba magana bace ta boka ko dan duba. Allah ce qalilan ma tadhakkaruna, kaɗan daga cikin bayin Allah ne suke iya gane haka, su tintintini, su gane tsarin, su gane yanayi, su tabbatar da cewa lalle magana Allah ce. Allah ce tanzilun, abin da ake karanta muku nan sarkakken abu ne min rabbil alamin, daga ubangijin talikai Allah subhanahu wa ta'ala. Umar ibn Khattab, Allah ya yarda gare shi, yake cewa ya fito wata rana yana faman kai farmaki zuwa ga Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, ya ce kafin musulunta. Ya ce fa wajadtuhu qad sabaqani ila al-masjid fa qumtu khalfahu. Da na zo sai na ga manzon sallallahu alaihi wasallam ya zo masallaci, ya zo kira haramin Makka. Fa qumtu khalfahu, sai Umar yake cewa manzon yana tsaye, kuma na sai na tsaya a bayan shi ina sauraron shi a sallah. Fastafta suratul Haqa, sai manzon ya buɗe suratul Haqa ya karanta. Umar ya ce faj'altu, sai na zamanto ina cikin hali na mamaki min ta'alifin Qur'an, game da yadda jerin Qur'ani yake da tsarin ayoyin shi. Sun ji waƙe waƙe ba irin wanda su ba. Sun Ukaz kasuwa ce ta baje kolin karin magana da iya zance da iya waƙa, ba wanda ba su halarta ba, sun saurari komi, amma sai ya ce wannan abu da nake saurara, wannan magana ba magana wasa ba ce. Ya yi mamaki ƙwarai, abu ya yi mutum da hankali shi. Fa qultu, kuma nake cewa sai na ce hada wallahi sha'ir. Ce kai, wallahi abin da ke karanta wannan mawaki shi ne wannan maganganu suke shirye suke tsare. Umar ya wanda aka ba qalat Quraish, kamar da Quraish haka su wasu kawai. Qala fa qara, sai wani ya ce wa sai wani ya karanta innahu laqawlu rasulin karim wa ma huwa biqawli sha'ir qalilan ma tu'minun. Yana cikin saka wannan abu a cikin rashin cewa kai wannan magana mawaki. Sai manzo ya karanta wannan aya, wa ma huwa biqawli sha'ir. Qur'ani ba magana mawaki ba ce. Qalilan ma tu'minuna, kadan ne masu iman da haka. Fa qultu, Umar yake cewa sai nace kahin, to in dai ba mawaki ba ne ba, wannan kan hukunci an imotar da hankalin mu ne, sai muka shiga cikin wani yanayi, sai muke jin abubuwan abu na daban. Sai manzo ya ce wala bi qawli kahin qalilan ma tadhakkarun. Sai ce tanzilun min rabbil alamin ila akhir, hay sai da ke ƙarshen sura. Qala Umar yake cewa fa waqa'a al-islam fi qalbi, ya ce sai musulunci ya darsu a cikin zuciyata. Yace fa hada min jumlatil asbab, wannan yana daga cikin jumlar sababban da ake ambata su a matsayin sababban suka sanya Umar ibn Khattab, Allah ya kare da gare shi, ya zama to ya musulunta. Idan ya Qur'ani nan ba magana mawaki bace ba, ba magana boka ba ne ba, saboda Allah ya gagari duniya, ya kalubalanci duniya gabaki ɗaya aka ta su da irin Qur'ani amma ya gagara. Qul la ijtama'at al-insu wal jinn ala an ya'tu bi
قل لئن اجتمعت الإنس والجن على أن يأتوا بمثل هذا القرآن، على أن يأتوا بمثل هذا القرآن لا يأتون بمثله ولو كان بعضهم لبعض ظهيرا.
Ubangiji subhanahu wa ta'ala ke cewa ka faɗa musu inda mutum da aljani za su haɗu ka cukan a haɗa ƙarfi da ƙarfi, a haɗa dubara, a haɗa iyawa, a haɗa sani, a haɗa ilimi, saboda a zo da irin alƙur'ani mai girma ba za a iya ba. Kuma ga hili ga doki da yawa sun jarraba, fallasa da tozarta da walakanta ya tabbata a gare su. To ba wanda zai iya. An ƙalubalanci a zo da irin Qur'ani ya gagara, an ƙalubalanci aya ɗaya a zo ta gagara, sura 10 ya gagara, ba wanda zai iya zama, saboda magana ce ta Allah, ba ta kamantacce da maganar Allah, magana ce ta Allah subhanahu wa ta'ala. To wannan ba Allah ce ba tanzilun min rabbil alamin, sabkakken abu ne daga wajen ubangijin talikai. Sai Allah kuma yake jan hankali cewa ba Maganar Qur'ani ba wata magana ba ce ta wasa wanda wani zai iya ɗaukar ta a matsayin wasa. Kai hatta da annabin da muka aiko, Allah ya ce walau taqawwala alaina.
ولو تقول علينا بعض الأقاويل لأخذنا منه باليمين ثم لقطعنا منه الوتين فما منكم من أحد عنه حاجزين وإنه لتذكرة للمتقين.
Tabbas. Ubangiji yake cewa walau taqawwala alaina. Ka san ga wani suna cewa, suna da ce ai wannan Qur'ani wani kirkirarren abu ne aka kirkira aka jingina wa Allah. Allah ce musu ku yi hankali, wannan Qur'anin da sha'anin Qur'ani walau taqawwala alaina, idan da a ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗe shi ne a alaina akan ba'd al-aqawil, ko ya ƙara wasu abubuwa ya ce Allah wa alhali Allah bai faɗi ba, Allah ce la akhadna minhu bil yamin, Allah ce da mun damƙe shi da damar mu, kidan Allah ce da mun kama shi, summa laqata'na minhu al-watin, Allah ce da mun cire mishi igiyar da take sare da zuciyar shi. Fama minkum min ahadin, babu wani ɗaya a cikin ku anhu game da shi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam hajizina, zai iya hana Allah ya kama shi a lokacin da ya wannan yau. Maganar cewa manzo Allah sallallahu alaihi ya kara kaza, ko kuma shi ya kirkira, ko kuma shi ya zo da shi, ko asatirul awwalin da yake kataba fa yutla alaihi bukratan wa asila, ko magana kaza ko magana kaza, duk ba haka da ba ne ba. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, babu wani manzon da Allah zai aiko a ban kasa ya ce Allah ya ce, alhali Allah ya ce ba. Duk abin da suka faɗi kuma na Allah ne al-ibad, su ne abuntattun Allah akan bayan Allah. Duk abin da suka faɗi to abin da Allah ya umarce su a su faɗi. Sannan Allah subhanahu wa ta'ala ya ambata mana cewa fama minkum min ahadin anhu hajizin, sai ce wa innahu, sani cewa shi wannan Qur'ani la tadhkiratun, gargaɗi ne lil muttaqina, da dukkan mutumin da yake jin tsoron Allah subhanahu wa ta'ala. Ina maza ba kiran shi ba, ba faɗin shi bai, an ce ku zo da irin shi, in kirkirin to kuma ku zo da irin shi. Kuma ka duba daga cikin mu'jiza ta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama, baya karantawa baya rubutawa, ya zo da abin da ya gagari masu karantawa da rubutawa, dan ka san wani abu ne daga wajen Ubangiji. Ba kana karantawa kana rubutawa, zo da irin, zo da aya ɗaya ya gagara, saboda cikar mu'jizar shi ya zama to baya karanta baya rubutawa, amma kuma karatu bai kawo ba sallallahu alaihi wasallam. Dan an nuna muku cewa abu ne daga Allah, abu ne daga Allah subhanahu wa ta'ala. A wannan zai baka fuskar wasu daga cikin mutane wanda suke yan hayaniya, sai mutum ya ce muku ya kwanta wani dare bai iya karatu, bai iya komai ko ya tashi bayan ya iya karatu. To sai dai wani su dabar da aka me yake so ya ce shi ba annabi Allah ne ko kuma yana kamantacce da annabi Allah. Kuma irin da sa ka samu mafi yawa yake yadda fara ne, sai ce ƙarshe an bashi an ce kaza, ko ba an bashi wani magani, ko an bashi wani wane ne wanda ba nan ne yake so ya Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sahbihi wa sallam, Ubangiji mai girma duwa ya bashi alqur'ani mai girma wanda ita ce mu'jizar shi, mu'jiza har zuwa tashin kiyama. Gashi nan dai har yau ana kalubalantar duniya a ya gagara, kuma tabbas ba wanda isa. Shi da Allah ya ce walau taqawwala alaina ba'd al-aqawil, inda zai faɗi wani zance a kanmu, wani daga cikin zancen da mu ambata mashi ba, Allah ce la akhadna minhu bil yamin, da mun kama shi da mun damƙe shi da damar mu, sun malaqa'na minhu watin, sannan kuma da mun cire wannan jijiyar da ke saduwa zuwa ga zuciyar shi. Fama minkum, ba wani ɗaya a cikin ku anhu game da shi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam hajizi da zai kare shi daga haka. Wa innahu sani shi Qur'ani la tadhkiratun, gargaɗi ne lil muttaqina, ga masu tsoron Allah subhanahu wa ta'ala. Wannan yake maka magana akan a ba ma ake kira shi da suna gawa kashi dan mai rai so. Idan Ubangiji subhanahu wa ta'ala ya faɗi wannan magana akan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ina da mutumin da zai tashi haka kawai bai da filatul ukhra, tsakanin huɗu rana da hantsi, kawai ya tashi wa Allah ƙarya, ya ma annabin Allah ƙarya.
Addini ke kare Allah zai bar shi? Wallahi Allah zai bar shi ba. Babu mutum mafi zalunci sama da mutumin da zai iya ƙarya jingina Allah subhanahu wa ta'ala. Mutum zai mursisi ya yi musulrai, ya ma Allah ƙarya, ya ma Allah ƙarya saboda cin wata manufar ta rayuwar duniya. Allah kare mu. Sai Allah ya ce wa inna la na'lamu.
وإنا لنعلم أن منكم مكذبين وإنه لحسرة على الكافرين وإنه لحق اليقين فسبح باسم ربك العظيم.
Ubangiji subhanahu wa ta'ala ya ce wa inna, lalle musu Allah, la na'lamu, mun sani tabbas, anna minkum, a cikin ku kafirai, mukazzibina, akwai wanda za su kare ta. Duk da irin wannan bayanin da aka yi, da irin wannan bayanin na filla filla da aka yi, lakin sayujadu minkum man yukazzibu bil qur'an, amma sai an samu a cikin wanda zai kare qur'ani nan, ya kare qur'ani, ya kare kuma imanin ma da Allah subhanahu wa ta'ala. Wa inna la na'lamu anna minkum mukazzibin. Sai Allah ya ce wa innahu la hasratun 'ala al-kafirin. Lalle tabbas ƙaryata qur'ani nan fa la hasratun, asara ce da tabewa, 'ala al-kafirin, akan duk wanda yake kafiri ne a gobe kiyama zai gane cewa ya saba abin da ya kamata ya yi a gidan duniya. Wa innahu la hasratun 'ala al-kafirin. Sai Allah ya ce wa innahu la haqqul yaqin. Lalle qur'ani da kuke ganin la haqqul yaqin, gaskiya ne wanda yake na tabbas, babu shakka a kai. Ai al-khabaru as-sidq, labari ne wanda yake cike da gaskiya, allazi la miryata fihi wala shakka wala raiba, babu kokonto, babu shakka, babu tsammani a cikin abin da shafi Qur'ani mai girma. Wa innahu la haqqul yaqin. Sai Allah ya fasabbih, kayi tasbihi, bismi rabbika, da sunan Ubangijinka, al-azim, wanda yake mai girma, ai allazi anzala hadha al-qur'an, ubangijin da shine saukar da wannan alqur'ani mai girma. To wannan shine ƙarshen suratul haqa. Ubangiji subhanahu wataala ya ba mu labarai na al'ummomin da suka gabace mu saboda wannan ya zama to mana lita'iyaha udhun wa'iya. Allah ya ba mu labarin Adawa, ya ba mu labarin Samudawa, ya ba mu labarin mutanen Annabi Lut, ya ba mu labarin mutanen Annabi Nuh alaihi salatu wassalam da sauran al'ummomin da suka gabata, kuma ga yadda Allah ya halaka da su. Bayan Allah ya gama wannan bayani, sai aka shiga bayani akan abin da ya shafi sakamakon aikin da mutum ya aikata. An mutu, an tafi lahira, kowa ya tafi, sakamakon da za a yi yayi, Allah ya ce mutane kashi biyu, wani ɓangare a gidan aljanna, wani ɓangare kuma a gidan wuta. Za a ba ɗan aljanna littafi su a hannun su na hagu, su kuma suke yan wuta za a ba su littafi su a hannun su na yan wuta za a ba su a hannun su na hagu. Sannan akwai mutanen da za a zo a auna aikinsu, sai a samu aikinsu na barna 50 cikin 100, aikinsu na lada 50 cikin 100. Wannan su ne akwai wanda Allah ba mu labarin su a cikin suratul A'raf, ɗan tozon larafi, wanda su gaba ɗaya ko daidai abu ne in suka kalli ɗan aljanna su ce ya Ubangiji ka sanya mu cikin waɗannan bayan Allah. In aka karkato suka aka kallon da su ‘yan wuta, sai su ce rabbana la taj'alna ma'a qawmi zalimin, Allah kar ka sa mu cikin wannan matsayata. Ƙarshe ne Allah subhanahu wa ta'ala zai musu rahama, sai a tara su gaba ɗaya ga aljanna da su. To Allah ya ba mu labarin cewa wasu a dama, wasu kuma a ɓangaren da ya shafi hagu. Bayan Allah ya ƙare mana wannan bayani, sai Allah yake bayani akan shi kawo da ya shiga gidan wuta. Me yasa shiga gidan wuta nan? Saboda rashin imani da Allah, rashin ciyar da abinci, rashin kula da haƙƙi na bayan Allah, sannan kuma rashin kula da haƙƙi na Allah subhanahu wa ta'ala. Allah ce ga irin azabar da za a mishi, za a ciyar da shi da'am min ghislin, abinci wanda yake ma abincin maka a dalilin aikin da ya aikata na ba daidai a gidan duniya. Bayan Allah ya kammala wannan bayani, kuma sai aka zo bayani akan alƙur'ani mai girma, cewa ba magana mawaƙi ba ne ba, ba magana boka ba ne ba, magana ce ta ubangijin da ya halicci kowa da komi, shi ne Allah subhanahu wa ta'ala. Sannan bayan shi Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam Allah ya wanke shi game da maganar da mushrikai suke yi na cewa suna rayawa wai ya kirkiri wannan abin ne, alhali babu wani abin da yake na kirkira. Allah ya ce in kuna zai kirkira, ai musu Allah ba za ku gane shi ba, tunda kuka ga lahiya ne, kenan tabbas abu ne wanda yake da gare mu yake.
Lalle sarkakke ne daga wajen ubangijin talibai, shi ne Allah subhanahu wa ta'ala. Bayan Allah ya kammala wannan bayani, sai Allah ya rihe wannan sura da cewa mu yi tasbihi da sunan Allah wanda yake mafi girma. Tasbihi na akwai wanda za ka yi da sahi, akwai wanda za ka yi da marici, akwai wanda za ka yi ka zo kwanci da sauran wurare daban-daban. Bawa ya tsarkake Allah subhanahu wa ta'ala a cikin komi. Allah Allah yake, ka tsarkake shi daga dukkan wani abin da yake sifa na tawaya, duk wani abin da ke shirka ne, ka nisantar da Ubangiji ka subhanahu wa ta'ala daga sanya mashi abokin tarayya. Wannan shi ne haƙiƙanin tsarkake Allah subhanahu wa ta'ala da tasbihi da neman ɗauki da agaji da tanyo daga wajen Ubangiji subhanahu wa ta'ala. Wannan shi ne ƙarshen wannan sura. Insha Allah ta'ala a gobe sai mu tashi sura ta gaba. Abin da muka yi aiki,